A wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlil Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 13, 12 ga watan Jumada Sani na shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi mai girma. Yau za mu tashi sabon babi. Za mu tashi sabon babi. Bab ikram ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Bab ikram ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa bayani fadlihim. Wato wannan babi ne mai bayani wato akan girmama iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato iyalan gidan Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi, girmama su ake yi, karrama su ake yi, mutunta su ake yi, darajanta su ake yi, ba maganar banza ake yi da su ba ko kuma ake yi musu, mutuntawa da girmamawa ake yi. Qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. سورة الأحزاب الآية 33. الله سبحانه وتعالى ياتي إنما يريد الله، حقيقة الله ينا سو ينا نفن، ليذهب عنكم الرجس، yana son ne ya janye muku ƙazamta da najasa da nakasa duka. Allah yana son ya yaye wannan, ya tarkata, ya yi waje da ita daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba abun naƙasa, ba abun rage daraja, ba abun rashin mutunci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yaye wannan duka. Saboda haka masu rashin mutunci da kalamai na rashin mutunci zuwa iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama su tuba. Allah ya yaye wannan a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yaye wannan a iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba sauran wata nakasa ko ƙazamta ko mugun abu a iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka masu kawo nakasa da mugun magana da mugun kalamai kamar 'yan Shi'a misali, to sun shiga uku, domin Allah ya yaye, ya tsalkake, ya wanke duk abin da suke cewa akwai, babu shi. Allah ya wanke, ya yaye gaba ɗaya a gidan Annabi, ba wannan abun kwata-kwata. Zuriya Annabi, iyalinsa, matansa, mazansa, mazansu da matansu, babu. Allah ya yaye komi, ya tarkata komi, ya fitar da shi. Wa yutahhirukum tathhira, Allah yana son ya tsalkake ko tsalki, tsalki, tsalkakawa. Haka Allah ya yi musu. Allah ya yaye duk wani abu nakasi a gidan Annabi, sannan ya tsalkake su kowace irin tsalkakewa. Allah ya tsalkake su. Saboda haka wanda yake ƙoƙarin ya kawo cuta ko rashin tsalki ko rashin mutunci ko kalamai marasa jin daɗi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya shiga uku, ya shiga uku, sai dai ya tuba ma Allah subhanahu wata'ala kawai. Allah ya yaye komai na aibi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yaye ma matansa, ya yaye ma zuriyarsa, komi an yaye, ba wani abu na aibi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka masu faɗar mummunan kalima a gidan Annabi sun shiga uku a ranar gobe kiyama idan ba su tuba ba. Saboda haka su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya girmama sha'air Allah, alamomin addinin Allah, duk wanda ya girmama su, to fa innaha min taqwal qulub. Wannan girman Da girmamawar da aka yi, wannan yana daga tsoron Allahn zukata. Ba kowane ne zai yi haka ba, sai wanda zuciyarsa akwai tsoron Allah a ciki. Wanda ba tsoron Allah kan a cikin zuciyar, kun ji abubuwan da suke faɗi a gidan Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma wanda suke da tsalki, wanda suke da taƙawa, yabo kan a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum radiyallahu an azwajihi haka suke faɗi. Kowa aka faɗi mata Annabi za su ce radiyallahu anha, kowace ce radiyallahu anha, radiyallahu anha. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuwa za ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma masu maganan banza, to wannan mutanen banza ne dama, ba mutanen kirki ba ne. Innaha min taqwal qulub. Al-Hajj 32. Wa an Yazid ibn Hibban qal انطلقت أنا وحسين بن سبرة. Yazid ibn Hibban ya ce na fita na tafi da ni da Hussein bin Sabra wa Amrun Muslim, da Amrun Muslim, wato mun fita mu uku, Yazid da Hussein da Amr sun fita ila Zaid ibn Arqam, zuwa Zaid ibn Arqam, babban sahabin nan, shahararren sahabin nan tun a Makka, mai tarihin nan, radiyallahu anhum. Falamma jalasna ilaihi, lokacin da muka je wurin Zaid ibn Arqam muka zauna a wurinsa, qala lahu Husayn, sai Husayn ibn Sabra sai ya ce masa, laqad laqita ya Zaid khairan kathira. Sai ya ce, ya Zaid, kai kan ka samu alheri mai yawa, rayuwa ta yi albarka, ka samu alheri mai yawa. Ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ka ga manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa sami'ta haditha, sannan ka ji hadisin manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa gazauta ma'a, sannan ka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan duk falala ne. Ya ga Annabi, ya ji zancen Annabi, ya yi yaƙuƙukan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk aka yi tare da shi aka yi. Wa sallaita khalfa, sannan ka yi sallah a matsayin mamu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina darajar tafi wannan? Shi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama fa sallah, ya yi sallah a bayan Annabi sallallahu wa sallamuhu alaihi. Laqad laqita ya Zaid khairan kasira, ya ce ya Zaid, kai kan ka haɗu da alheri mai yawa yawan gaske. Haddithna ya Zaid ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce, ya Zaid, ka ba mu wani labari da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna son mu ji me ka ji daga Annabi, mu ma muna son mu ji daga gare ka. Kai ka ji daga Annabi, mu kuma muna son mu ji daga gare ka. Qala ya ibn akhi, sai ce ya ibn akhi, ya dan uwana, dan dan uwana, walla laqad kabara sinni, ya ce wallahi shekaruna sun yawa fa, na tsufa sosai, na tsufa sosai. Wa qaduma ahadi, kuma lokaci na rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jima fa, an jima rabuwar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa nasitu ba'al allazi ba'd allazi kuntu a'i, na manta mafi yawa yawan abun da ni kiyaye ni haddace min Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na manta da shi mafi yawa yawan abun da ni ji, na tsufa kuma mun jima rabuwa da Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi, saboda haka an samu fatara mai tsawo, na manta, ban iya tuna duk abun da ni ji a wajen Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Fama haddastukum faqbalu, duk abun da ni baku a matsayin hadisi to ku karɓe shi. Wama la fala tukallifunihi, ya ce duk abun da ban gaya muku ba to kada ku kallafa mini, kada ku ce min dole dole in faɗa muku kaza. Abinda kuka ji ku yi amfani da shi, wanda ba ku ji ba shi kenan ya isa, kada ku ce meye kaza meye ba kaza ba, kada ku kallafa mini sai na faɗi kaza, sai na faɗi kaza. Sun maƙala, sannan ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman fina khatiban, ya ce to ku ji, watan wata rana Annabi salawatullahi wasalamuhu alaihi ya tashi tsaye a cikinmu da sunan huɗuba, bima in yud'a Humma baina Makka wal Madina, wato a wani wuri Zai yi muna huɗuba a wani wuri da ake kira Humma, tsakanin Makka da Madina wannan wurin yake. Fahamidallah, ya fara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wa asna alai, yayi yabo ga Allah maɗaukakin sarki, wa wa'az wa zakkara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa'azi kuma ya tunatar, ya tunatar da mutane, yawa wa'azi, yawa mutane wa'azi a wannan lokaci din. Summa qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma ba'ad, bayan haka, ala ayyuhan nas, ya ce ku saurara ya ku mutane, fa innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane ku jiya, ni fa bashar ne, mutum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bashar ne, bashar ne, mutum ne kamar kowane bashar. Yace yoshik, yayi kusa, an ya'tiya rasulu rabbi, manzon Ubangiji na ya zo mini, fa ujib, sai in karɓa. Wato malakul maut zai zo, mala'ikan mutuwa ya yi kusan zuwa, shine manzo, kuma zan karɓa. Mun gane ko? Na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bashar ne ka ayi bashar, bambanci kawai yuha ilai. Qul inna ma ana basharun yuha ilai, yuha ilai, saboda wani zai yi mulahaza a kan wannan. Bashar ne lakin yuha ilai. Wa ana tarikum fihin thaqalain, fikum thaqalain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bar muku ababe guda biyu masu nauyi. Awwaluhuma kitabullah, na farko shine littafin Allah. Cikin ababen guda biyu zan bar muku littafin Allah. Fihi huda wan nur, cikin littafin Allah akwai shiriya, akwai kuma haske. Fa khuzu bi kitabillah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙa littafin Allah, wastamsiku bih, ku riƙa shi sosai, ku kama shi sosai, ku riƙe littafin Allah sosai yadda ya kamata. Mun gane? Fa hassa ala kitabillah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan riko da littafin Allah. Wa raggaba fi, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya kwadaitar akan riko da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sun maƙala, sannan bayan ya kwadaitar akan riko da littafin Allah, sun maƙala wa ahlu baiti, sannan ahlu baiti ku kula da su, mutanen gidana ku kula da su, ku riƙa su, ku mutunta su, kuma duk abin da kuka ji sun ce daga gare ni kuma ku karɓa, ku karɓa. Mun gane ko? Wannan shine mutunci. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah, ina tunatar da ku da Allah a iyalin gidana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa sahabbai a wannan lokacin da yake huɗuba, yana gama su da Allah su kula da iyalinsa fa sosai, a kula da su. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah a iyalina, mutanen gidana, ku kula da su fa, kada ku bar su. Ina haɗa ku da Allah ku kula da iyalina. Faƙala lahu Hussein, sai Hussein ya ce ma Zaid ibn Arqam, wa min ahli baitihi ya Zaid? Suwa ake kira Ahlul Bait ya Zaid? Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama suwa ne ne? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi? Ashe matansa ba su ne suna cikin ahli baitihi ba? Wato matansa ai suna cikin ahli baitihi ko? Qala nisa'uhu min ahli baiti, sai ce ƙwarai kuwa matan Annabi suna cikin ahli baitihi, suna cikin Ahlul Bait, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Walakin ahlu baitihi man hurrima sadaqa ba'dahu, amma abinda ake nufi da ahlu baitin Nabi su ne waɗanda aka haramta ma sadaka, Banu Hashim, wanda ba su cin sadaka, to su ne ahlu baitin Nabi ba'dahu. Nisa'uhu suna ciki, kuma Banu Hashim suna ciki, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka suna ciki. Qala wa banhum, sai ce su wane ne? Qala hum alu Ali, ya ce su ne alu Ali, mutanen Ali, iyalin Ali ibn Abi Talib, wa alu Aqil, da iyalan Aqil bin Abi Talib, da alu Ja'far, waɗannan su ne.
Wa Ali Abbas, da kuma Ali Abbas. To waɗannan su ne ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matansa da kuma waɗannan. Qala kullu ha'ula'i hurima sadaqa alaihim, ya ce duk waɗannan, kullu ha'ula'i hurima sadaqa, ya ce duk waɗannan an haramta musu sadaka, dukansu ba a ba su sadaka. Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa, wannan duka Banu Hashim ne, ba su cin sadaka. To kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan ruwaya ta Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar muna kitab Allah, sannan ya bar muna ahlu baitihi, mu kula da su, mu riƙe littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, ala wa inni tarikum fikum thaqalain. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bari a cikin ko ababe guda biyu masu nauyi. Ahduhuma kitabullah, na farko shine littafin Allah, ku riƙe littafin Allah. Wa huwa hablullah, hablullah shine igiyar Allah. Man ittaba'ahu kana alal huda, duk wanda ya bi shi ya kasance akan shiriya. Wa man tarakahu kana ala dalala, duk wanda ya bar littafin Allah to ya kasance akan bata. A wannan ruwaya mun gane ko? Sama wannan bai kore cewa ba za ka bi sunna ba, kuma za ka bi sunna wadda duk ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wadda bata inganta ba kan wannan ba kai ba ita. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه مرفوعا موقوفا عليه. Wato wannan hadisi mawqufi ne. Abu Bakar annahu qala urqubu Muhammadan fi ahli baiti. Wato ya ce ku yi kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallama a iyalin gidansa fa, ku yi hankali fa, be careful a iyalin an gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku mutunta Annabi a iyalin gidansa. Wato iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama mutunta su aka girmama su ake yi. Mun gane? Amma yanzu zamani ya kai mutane allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, kaji suna magana banza ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna faɗin kalima ta ashar zuwa iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan shirarul umma ne, ashararai ne a cikin al'umma, ba mutum kirki ba ne, kuma sun shiga uku a ranar kiyama. Komi suka yi ba ruwansu, ba su ake wa laifi, misali Allah ake wa laifi, to Allah bai kama su ba, ina ruwanka kai? Har in akwai ɗin a mummunan misali, bale ba a san shi ba. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hankali da 'yan Shi'a, mu yi hankali da Shi'a da 'yan Shi'a, sun shiga uku a wannan hanyar tasu. Saboda haka su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a aiko shi yawa wani hisabi ba, balantana su mutan banza su riƙa wa wasu mutane hisabi. Mun gane ko? To wannan shine. Kuma ina jin shine rawahul Bukhari. Ma'ana urqubu ra'ohu, wato ku kiyaye su, wahtarimu, ku girmama su, ku yi ihtiramin su, wa akrimu, sannan ku karrama su. Ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake so kenan. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kuma wannan shine ƙarshen wannan babi, sai babi mai bi mishi, tauqirul ulama, shi kuma zai zo a wani darasi na gaba saboda lokaci ya riga yayi. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.